Suratul Kausar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Manzo sallallahu alaihi wa sallam Allah ya ba shi kausar, ya ce mun baka kausar, wato alkhairai masu yawa. Ta ce sai tun nisa'il alami, sai da Zahra salamullahi alaiha. Sannan kafin lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mi'raji, sannan ya je ya ci itatuwa na gidan aljanna, ya ci irin su dabino ne da su tufa. To a wannan cin mi'rajin da ya je ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya dawo, a nan aka samu cikin Sayyida Zahra salamullahi alaiha bayan dawowarsa. Saboda haka ne ma wani lokacin yakan sumbatar ta sosai, har ma wata daga cikin matarsa tana ikirarin wai me yasa yake sumbatar Sayyida Fatima salamullahi alaiha bayan diyarsa ce. Sai ce shi yana sumbatar ta ne duk lokacin da ya sumbace ta yakan ji ƙanshin aljanna, shi yasa idan yana son ƙanshin aljanna yakan sumbaci Sayyida Fatima salamullahi alaiha.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah ta'ala ce mun baka alkausar, wato sai da sai alami. Ya ce ka yi sallah kuma ka yi suka, ma'ana kamar ka yi yanka kenan. Sannan kuma wannan wanda suke ce maka abtar su ne abtar. Yanzu dai a duniyar nan ko a shekarun ɗaruruwa dubu muna ma da aka wuce ba za a samu irin wa'innan wanda suka yi masa wannan abun ba. Amma har yanzu har gobe, har yanzu har gobe, har duniya ta naɗe, akwai irin sai da nisa'il alamin Sayyida Zahra salamullahi alaiha har sai duniya ta naɗe. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ba su tarbiyya da ita da mai gidanta Sayyidina Ali salamullahi alaihi. Sai nisa'il alamin ta yi girma a gurin mahaifinta, ta taimaka masa bayan wafatin mahaifiyarta kenan. Ta taimaka masa taimako sosai, wanda ita take kula da shi tunda bai auri wata matar ba sai bayan wafatin Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Ta taimaka masa wanda har ta kai ta kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mata ummu abiha, wato mahaifiyar babanta. Ummu abiha yake kiranta saboda tana kula da shi sosai yadda ya kamata, fiye da yadda kake zato. Sai misali alamin sallallahu alaihi wasallam yana jinya wadda da ita zai yi wafati. Sai misali alamin ta shigo ta tadda shi a cikin yanayin da yake ciki, sai ta kwanta a kan shi take kuka. Sai yake lallashinta, sai yake ce mata, ke tsoka ta ce, sannan duk wanda ya harbi wanda ya zalunce ki ni ya zalunta, wanda ya cuce ki ni ya cutar, wanda ya faranta miki ni ya faranta wa, wanda ya so ki ni ya so, saboda ke tsoka ce daga cikina, sannan kuma ruhin da yake tsakanin labbaina. Sai misali alamin kenan. Sannan akwai ayat da take cewa bismillahir rahmanir rahim wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Wannan aya akan suwa ta sauka sai su misali alamin da mai gidanta da kuma ƴaƴanta ahalin gidanta ne. Sannan akwai ayat da take cewa qul la as'alukum alayhi ajran illa mawaddata fil qurba. Da yawa wanda akwai hadisin da yake cewa Fatima bid'atun minni, Fatima tsoka ta ce, haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya so ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai so Sayyida Fatima ba to ba son gaskiya yake masa ba. Wanda ya so Sayyida Fatima salamu alaiha to yana son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 100%, da ita da sauran ƴaƴanta. Ya zo a hadisi cewa sai misali alami idan lokaci ya yi na hisabi, za a yi hisabi kowa ya tafi, sai misali za ta shiga aljanna za ta tafi sai ta juyo. Sai Allah ta'ala ya ce me kike da buƙata? Ta ce ya Allah ina so yau a san ni ko wace ce. Sai Allah ta'ala ya ce ki juya duk wani mai son da wanda yake son ɗaya daga cikin ƴaƴan ki kama hannunsa zuwa aljanna.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan ma ba ƙaramar daraja ba ce ta Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Sannan ya zo a hadisi cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana son ta fiye da yadda kake zato, yana son ta fiye da yadda kake zato. Saboda ita Sayyid Nisar Alamin ita ce tsako, ita ce duka ita ta mace. Al'amarin Fatima yana ga mahalicinta. Nan kawai sai ga Allah ya aiko mala'ika ya zo yana sanarwa da manzon Allah cewa yau ya ɗaura auren haske da haske. Saboda haka a sama a fadar Allah aka ɗaura auren Sayyida Fatima salamullahi alaiha tare da mai gidanta Imam Ali alaihi salam. Bayan an ɗaura auren su a sama an yi walima, sannan aka turo da ma'aiki ɗan aike ya zo ya gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa an ɗaura aure, ya tara jama'a ya shaida, a shaida kowa ya shaida an ɗaura auren Sayyida Fatima salamullahi alaiha da Imam Ali alaihi salam. Ba abin da yake hana ta bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Aiki ne, wane ne, ko dare yayi a ce ta gaji, idan dare yayi tana tsayuwa da mahaliccinta, tana tsayuwa ta yi munajati da mahaliccinta. Wanda wani lokaci Imam Hassan ya tarka ya ganta tana yin addu'a, tana sallah, tana addu'a, ta roƙa wa wannan, ta roƙa wa wannan, ta roƙa, tana ta roƙa mutane gafara. Sannan ita ba ta roƙa kanta ba, su ma kuma ba ta roƙa musu ba. Sai da gari ya waye sai ke cewa ya ummi, na ga kin sallah kuma kina roƙa jama'a addu'a, kina jama'a addu'a, mu kuma baki mana ba. Sai da ce addar sun madda, maƙwabci kafin gida. Ya zo a cikin hadisi cewa sai misali alamin tana yin munajati da Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da wasu suna kwance, wasu suna wannan. Ana ce mai ta je gurin manzo Allah, Imam Ali yana cewa a ce ya bata me hidima wadda aka ke taimaka mata. Wadda ta zo a jirgin cewa shin ba zan baki abin da ya fi wannan alkhairi ba, wanda ya bata mu ma har muka samu. Wanda aka samu tasbihin zahara salamullahi alaiha, wanda shi ne subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar. Sai misali alamin sai da Fatima salamullahi alaiha ya wannan soyayya tasa bata zama soyayya ba, saboda duk wanda yake so sai da misali alamin dole zai so ƴaƴanta. Ta cikin ta ne aka samu imamai wanda ya kasance su suka riƙe duniya tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu, har zuwa ƙarewarta. Ta tsatson da aka samu imamai guda 11, wanda mahaifinsu shine ɗayan da ya kasance suka zama imamai guda 12, shine Imam Ali karramallahu wajhahu. Sai misali alamin tana da darajoji masu yawa, tana da darajoji masu yawa, wanda akwai lokacin da Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya fito da ita, ya ce wanda ya santa a gaban sahabban, a gaban kowa, wanda ya santa ya santa, wanda bai santa ba ya ɗaga hannun ya ce wannan ita ce Fadimatu diyata, Fadimatu diyata. Wace diyata an san dai, kowa san dai abin da ake nufi. Sannan ya ce tsoka ce daga gare ni, ni daga gare ta nake, ita ma daga gare ni take. To don Allah da Annabi, waye sami irin wannan karama a duk duniya ban da ita? Sannan sai da Fatima salamullahi alaiha, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa sai da Fatima salamullahi alaiha cewa ni na kusa ɗan aike ya zo mun, ni kuma idan ya zo zan amsa masa. Sai da Fatima salamullahi alaiha ta yi kuka sosai, sai kuma ya sake gaya mata cewa duk daga cikin ahalina ke za ki fara riskata. Sai ta yi dariya. Wanda wannan abin ya faru a cikin ɗakin ɗaya daga cikin matansa. Bata san abin da yake faruwa ba sai bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take cewa ni da na san wannan shine abin da ya sa ki kuka, amma wani abu ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya miki wanda har kika yi dariya? Sai take cewa ya ce ni ce zan fara riskarsa bayan ya tafi.
Shine abin da ya bata ya sa ta ta yi murmushi. Ta san dai idan ya tafi to ita ma ba za ta daɗe ba, za ta riske shi a wajen mahaifinsa. Amma abin da zai baka mamaki, sai aka zo aka bugan musu, aka nuna abu ba a wannan sai ina kuma wannan sai iyalin suna bin mahaifinsu ne. Wato manya manyan wannan dai sabon da sai sun dawo wani sun ji ya za a yi shiryayye wanda yake shiryawa ya dawo ya bi. Ana yin sa ne guri guri ba guri ɗaya ba. Shi ne har ta kai ta kawo ba zai yi ba a cikin lokaci ɗaya an haɗa an yi shi. Sai ya sa ma ake ɗan yin shi daga cikin wannan wata ɗin har zuwa wancan watan. Daga ƙarshe kuma sai a yi ranar idan ta zo ranar 20 ga wata Jumada Sani, a lokacin ake yin maulidin sai ya zara samu rana na katima kenan. Da Allahu daga wannan dai zan iya cewa abin da Allah ya sa muka ji na kana to daga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya kasance kuma na kuskure ne daga gare ni, sai dai mu roƙi